Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kada ku manta, shirin Mu Tattauna dai shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da damben da yake faruwa cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. A yau ma muna tare da naku Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna yi ma barka da shigowa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Muna godiya ga ilahirin ɗaukacin al'ummar duniya wanda ko da yaushe muke ƙara godiya gare ku na irin gudunmawar da kuke ba mu don ganin wannan shiri ya riƙa zo muku ko da yaushe da shawarwari da kuke ba mu. Muna miƙa godiyarmu sosai.
Ga Alhaji Nafi Udo Wandila Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Baba Ahmadu Gari Mai Mota, Sa'idu Maiduguri, Usman Zara Mai Goro, Shamsu Gwammaja, Kebi Kano, Ali Koki,
Gaskiya ne. Alhaji Sani, Katsina duk.
Alhaji Na'am, sosai, Suleiman Sarki Katsina, Yunusa Mai Agogon Hannu babbar kasuwar Sokoto, da kuma ta musamman yau ma ga wani a soja na Nijar wanda kamar ɗan garin Manya ne, wanda ba mu gama da bidiyo da shi ba yanzu, wanda shi ma yana ba mu nashi gudunmawa, sannan kuma da wani ɗan buɗin shi ma dai ban daidai riƙe sunan shi ba, dai da wanda na riƙe da wanda ban riƙe ba. Muna yi ma kowa fata alkhairi kuma muna godiya.
Na'am, Shamsu Shagon Niga, shirin namu yau zai fara ne a cikin Sokoto gida
Yau a fara gida.
A wata hira na ga wani ɗan jarida ya wata magana wadda na ce to ya kamata a ce mun ɗan tattauna kanta. Dangane da damben da aka yi tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Zazu a nan cikin birnin Sokoto.
Eh, jiya sosai, tabbas tabbas.
Na ji yana wata magana cewa shi a fahimta shi har abada Bahagon Mai Takwasara da wuya in zai iya buge Zazu. Duba da yadda damben ya zo jiya. To kai ma a fahimtar ka, kana ganin magana shi daidai ne ko kuma kana da wani ƙarin haske da za ka yi dangane da wannan?
To. A magana shi akwai inda daidai ce, akwai inda kuma tana da kuskure, ko kuma kuskuren ɗan ƙarami ne. Wanda koyaushe akan nusar da mutum akan hakan cewa ba a yanke hukuncin abin da bai faru ba.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya kuskuren da ya cikin kashi 100 kuskure ɗaya ne ya yi. A maganar shi inda tara daidai yake. Ka san me yasa na ce haka?
Ya, ina sauraron ka.
Idan aka ce yau wane ya maki sa kaza, Zazu ba Mai Takwasara ya maki sha shidda. Kana neman karama su ni ido rihe. To abin da ke faruwa, kai ke da dambe, kai da ke son karama, ba shi wanda ya bige ka ba shi ke da dambe ba. Da haka duk wani ƙoƙari daga wurin kai kamata a ce an gan shi, ba daga wurin shi ba. Saboda shi ya yi ma kisa shidda, kai ba kai mai ko ɗaya ba. Idan an taka dambe irin haka nan, kaga Bahagon Zayyanu da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda shi ma kamar duk haka ne.
Kamar dai za a Duk haka ne, duk tafiya.
A duk wanda ya san damben Bahagon Mai Takwasara ya san Bahagon Mai Takwasara ɗan nan ne wanda ke yi a yi ta yanzu ta ƙare yanzu.
Gaskiya ne.
To amma sai gashi ya zo da wani system ɗin dambe wanda ba shi aka saba gani yana yi da Zazu ba. Wanda dama kuma wanda ake cikakken ɗan dambe, a koyaushe da nake magana nakan ce idan wani na bin matsala, zan zauna ne in ga ta wace hanya zan bi in gyara, in ga ya bani daina bani matsala. To ni na yarda da wannan a matsayin ɗan dambe ya san me yake yi. To an taka dambe jiya, an zo a ba jiya aka fara ba, yau kwana wurin uku an yi na farko.
An yi na farko.
Yadda ake dubi haka ya ƙare, babu wanda ya kai ga wani. Me ya jawo? Saboda shi ainihin Bahagon Mai Takwasara ya gano cewa idan dai zai tashi gaba ɗaya yana je mazazu.
Ya fahimci
To duk ga dai abin da
Kana ganin shi ya Bahago Mai Takwasara ya gano matsalar shi ne yake neman ya gyara ne ko kuma?
Gaskiya ban sani ba. Iyaka dai abin da na sani shine ƙwace-ƙwace shi na bayan fili suke gaya maka ya tashi. Wannan ni dai ga ƙa'idar dambe, ni ba dubara ce ba gaskiya. Saboda fansa yake nema. Abin da ya kamata a ce yayi shine ko bai je mazazu kai tsaye ba, akwai dubarun da kake maɗan dambe. Wani za ka ga Kamar yadda shi Zazu ke mai, zai tashi kamar zai cikin ka, ya dawo nan ya gyara ya wannan haka, wanda dai zai jawo convince ne mutum ƙila ya zo ya kawo kanshi da kanshi ka kai ka bige shi. To gaskiya ni ban ga gaskiya hikima cikin a taka dambe, dan dambe a ce ma ka ɗaga ba ka tsaya, kakka ɗaga, kakka ɗaga, babu hikima gaskiya ni dai cikin wannan a damben haka. Sannan kuma jiya an zo an yi haka, wanda dai ƙarshe shi kan shi Bahagon Mai Takwasara shi ya je wurin mai gidan nan yana mai bayanin cewa shi Zazu bai tasowa, har inda mutane ke cewa to kai baka tasowa saboda mi? Saboda ai in matsalar mu guda ce, ba tasowa baka tasowa, in dai har dole dole sai aka za a yi a damben, to me dalilin zai sa a damben in dai babu wanda zai taso?
Gaskiya ne.
Idan dai mutum irin haka nan Bahago ya fake da cewa lalle lalle in bai Zazu bai zo ba, shi ma ba zai zo ba, to Zazu fa ba zai zo ba. Shi yayi ma Bahago Mai Takwasara kisa shidda. Zazu da ya ƙara mu Bahago da bai ƙara mai ba, shi a wurin shi ɗai. Amma Bahago shi ne yau idan dai har zai bige Zazu kisa ɗaya, ya abin a zo a gani. Wannan kenan. Zan baka misali kuma na gaba. Alasan da Bahagon da Yanu an yi shi nan a damben mota, an sake shi nan Sokoto, an yi shi Kano ba so ɗaya ba. To amma me dan daga ƙarshen nan wanda aka yi daga ƙarshe, sai Alasan ya yi ƙoƙari, sai muka ga wasan ta bambanta ga yadda da wadda shi Alasan ke yi, saboda dama yakan tsaya shi Alasan ya tsare gida.
Idan ka duba wasan da suka yi ta ƙarshe nan Sokoto, kusan minti 7 aka yi.
Minti 8 aka yi, babu wanda ya taso.
Babu wanda ya tashi.
Daga ƙarshe kuma ɗaya aka tsayar da wasar.
To.
Amma lalle lalle ko aka fa wani bata tafi wani ba. Haka aka yi.
Gaskiya ne.
Da tsoron da aka yi damben mota ma da suka yi, ina ji daga ƙarshe ƙarshen nan ne ma da Bahagon Zayyano ya tashi ya tafi, aka ɗan dai wani bige-bige wurin nan aka ware.
Gaskiya Ne damben.
To shi kaɗai ne abin da aka yi a damben. To don haka in dai har wanda sannan kuma ban ga laihin shi misali Bahagon Zayyano ba, ban ga laihin Zazu ba. Na bige ka na ma kisa shidda, na bige ka na ma kisa huɗu, baka taɓa bige ni ba. Ah, duk abin da sun zai sa ka bige ni, ai ba zan yi ba in taso. Dalilin me? Kai ke neman ka bige ni, ni na ta bige ka.
Idan muka duba damben da suka yi shekaran jiya kafin na jiya, Zazu ya yi ƙoƙarin shiga cikin Bahago, har ya kai kusan duka biyu zuwa uku.
Bahago yana kaucewa. To ai wannan daga wayanda suke su na bayan fili ne, wayanda suke ba shi shawara, kamar misali kwatakwatansa, wanda shine ya tun da yake ma ba wannan ba shawara ba ce ba gaskiya, saboda akwai wani abu da ke ga dambe, idan dai har zaka ce a ka tsaya wuri ɗaya ne, to kai ba ɗan dambe ne ba na ƙwarai dai. Wanda shi Alasan idan za ku diba wasa ta ƙarshe, kowa zai gani wasa ta ƙarshe da Bahagon Zayyanu, sai ga shi har Bahagon Zayyanu ta kai yana rungume Alasan. Alasan ya ga hanya ya fara shiga.
Bahago Zayyano ya nuna hannun
Ya ga hanya ya fara shiga, inda dai daga ƙarshe Bahagon Zayyanu ya ce hannun shi ya tashi, wanda ka sa a lokacin na bayani wallahi tsoro ne, bala'i ne. Amma me, ban ga laifin shi ba wallahi, bai da laifi.
Kafin mu
Saboda Alasan dai ba kowa ke iya dambe da shi yanzu a ce yayi yadda aka yi nufi ba gaskiya, duba da lokaci.
Shamsu Shagon Niga, kafin mu bar jihar Sokoto, a yau ana tunanin za a yi wani dambe tsakanin shi Zazu da Bahagon Ali Kansila. Ya kake ganin wannan dambe zai kasance? Duk da jiya sun so su yi, amma dai mutane dai ba su damben ba, ko kuma dai shi Zazu ya ce a bari sai yau.
To akwai yanayin damben da ni a nawa fahimta idan aka yi shi zai yi kisa. Akwai yanayin damben da kuma gaskiya ba zai yi kisa ba yadda ake nihi dan. Ko da yaushe mafi yawan lokuta ka sai nake magana ne akan tsaye da kafa. To Zazu, duk wanda ya san damben Zazu ya san yadda damben Zazu yake. Yakan tsaye da kafa ku yi, musamman idan kana ba dami dan uwan shi ba. Saboda damben shi da garkuwar kurma kala ɗaya ne da wanda ya da ba. To tabbas na san in dai har Zazu zai tsaye da kawa da Bahagon Alkansila, a yi dambe yadda shi Bahagon Alkansila ke buƙata. To lalle lalle insha Allah tun yi ɗaya na biyu sun yi damben su wani ya faɗi. To amma in dai da Bahagon Alkansila Zazu zai dambe, shi wali shi wannan ban da tantama cewa ba zai tsaye da kafa ba. Shi wannan ina ta wannan tabbacin ba zai tsaye da kafa ba. Yadda ake niyi wallahi ba zai tsayar ba.
Saboda
Bahagon Alkansila babba tashin hankali, haba dai. Ai
Kana ganin Zazu idan ya tsaye da kafa kenan damben ba zai daɗe ba.
Ba zai daɗe ba.
Kuma idan na ce ba zai daɗe ba, yana nan Bahagon Alkansila zai bige Zazu ba. Kowa na iya faɗuwa. Sai akwai ni dai wani abu da ke ci na gare wanda a kayan mu je dai Kano da wani wuri da Lagos, zan ni yanzu zan dan fara maganar. A Malam Zuka, idan kana lura shin tun ranar da Bahagon Alka Oje ya bige a Alasan, ka sai ganin Alasan ya dambe?
Mun ƙara ganin Alasan.
To kuma ka san dalili dai ko?
To kila yana can yana ɗan ƙara shiryawa da training ko?
To ni ba wannan nake magana ba.
Na'am.
Abin da ya sa Alasan wannan har yau bai sake dambe ba, saboda bai samun damben ne.
Kwata-kwata bai samu.
Bai samun. Ai kana ganin yana zagayawa ko rana, ai akwai wanda ke tsaye kaga kuma ya zagaya nan wurin. Still da kaga bai samu dambe ba. To iyaka wani abu ɗaya da na sani ne ni a sani na da Alasan a yanzu. A tabbas tabbas a lokacin da Alasan ɗin nan ya tsaya ya daɗe bai dambe ba, cikin zafin da kuma yake da takeici. Lalle lalle duk wanda ya taka, ya yadda ya taka dambe da Alasan, sai ƙasa ta raba. Lalle duk wanda ya taka dambe da Alasan sai ƙasa ta raba. Ina da wannan a filin ɗin gare na. Ina da wannan, ina ganin wannan ɗin ga rayuwata. Duk wanda zai taka dambe da Alasan a gaba, alfarman manzon Allah, insha Allah ƙasa ita ce za ta raba mutum da Alasan. Sai kuma yana kyautata sai Alasan ya halaka mutum sannan ya bige shi. Saboda ni dai a yanzu na san takaicin da yake ciki, wallahi ni na sani.
Shamsu.
To iyaka dai me nake cewa, dan Allah a taimaka a ba Alasan dambe.
To.
Da ke ka san ba mai yadda ka ba haka ganin bala'i ya saka shi.
Mu garzaya jihar Lagos.
Na'am.
A yau ne ina nake ganin za a yi ajan Shagon Jango na Gurmaɗa.
Shagon Jango. Sosai.
A jiya an yi wasu dambaye cikin wannan gidan dambe na Alaba.
Na'am.
Inda an yi dambe tsakanin Bahagon Umaru da Silaka ɗan Najeriya.
Na'am.
To sai ga damben kuma ya zo da wani abin mamaki, inda Bahagon Umaru ya sumar da Silaka, da ƙarshe dai kuma kaga abin da ya kasance Silaka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Aka ce matacce
ba a ce bugun matacce.
Ba a ce bugun matacce, matacce ya buge mai rai, inda Silaka ya sumar da Bahagon Umaru. Ya kaga wannan dambe ya kasance?
To wannan dambe ne, irin wannan damben dama idan aka zo aka taka shi sai an ƙare. Saboda ni, saboda a kamar kowa ya san kowa, duk da dai ban san kisa nawa da nawa suke ba, amma dai na san kafin jiya shi Bahagon Umaru ya faɗi so biyu. Jiya faɗuwa ta biyu ce yayi. Har da kisan da ya mai jiya suna 1-2. To Bahagon Umaru kuma a yanzu ko baka abin nan, ka riga ka san cewa da ba duk wanda Bahagon Umaru zai dambe da shi, in dai matashi ne kamar tsarin shirya haka da sauransu, to lalle lalle babu tabbacin ya fita ga hannun Bahagon Umaru. Ko shi Silaka jiya wallahi an so da shi.
Ya taɓa bugi Silaka?
Eh, shi ne ban sani ba, shi kaji na ce ma biyu biyu da ba ko ɗaya shi na sani.
Eh, to
Amma idan akwai wani kisan Ba to kuskure ne na gaskiya.
a tambaye ka.
Biyu ake da ba ko ɗaya.
Na'am.
Shi ya fara sumar da Silaka.
Silaka.
Wanda baya sumar da shi kuma Silaka har ƙasa za ka ga yayi. Ai sai da ma ɗayan ƙasa zuwa rage irin abin da yawwa mashalan na faɗuwa. To ya aka ka san ɗan dambe wanda mai yawan lokuta akwai wannan abin kamar dai da aka yi da abutar Mamman yayi. Wanda aka sumar ɗin nan lokacin da zai dawo, lalle lalle in ya je wa hannu, duk inda ya samu sai an zube.
Gaskiya ne.
Kuma yana da wuya a buga ka can ya bugu. Ka tashi da kanka ma kai. Wanda autan Mamman ya bige dai kaga yadda an kai.
To yau Lahadi za a yi dambayan ajo. Kana ganin Bahagon Umar zai sake neman fansa wajen Silaka ko kuma dai?
Eh, idan zai iya neman fansa mana, Bahagon Umar ba wanda ke tsoro nake tunani yayi.
Na'am.
Zai iya neman fansa wurin shi mana. Shi ma wannan kuma zai iya bashi, kuma zai iya faruwa. Zai iya ƙara mai. Za a iya shi Bahagon Umar ya bige shi, kuma za a iya yin duro.
Gaskiya ne.
Shi wannan shi ne, amma lalle lalle dan nan wayannan su kuma Silaka ɗin nan mutane wala sanin shi Silaka ne ba su yi ba. Silaka da ke gani ba ƙaramin dan dambe ne ba.
Na'am.
Iyaka dai ka san ita shi bala'i ba da bai da daɗi.
Gaskiya.
Wanda na san yana taka mai birki za sauƙi shine Bahagon Alkansila wannan babbaɗin wanda ke nan Sokoto. To daidai gwargwado shi na sai yana taka mai birki.
Amma in ba irinsu ba, lalle lalle babu wanda Silaka bai shiga ƙugiyar shi ba ya sa wuƙa ya sassare ƙugiyar ya fita sal ba tare da ko targaɗe yayi ba. Suna da yawa. Ba wai ina magana duk yadda za ka yi dambe da Silaka sai ya bige ka, a'a, amma dai ya shiga wurare da yawa ya fita. Silaka in za ka diba irin su Bahar shagon Yalo din, su shi shagon Jango ɗin, suna nan dai da yawa ma idan na ce zan ƙirga.
Akwai a Bahago ɗan Zakalkala.
Kai kai kai
wanda shi ma jiya ya yi dambe kuma ya yi kisa. To kana ganin in misali damben Silaka da Bahagon Umaru bai kasance ba, kana ganin za a iya wannan dambe tsakanin Bahagon Umaru da shi ɗan Zakalkala?
Ba abin da bai iya kasancewa, don ina je aika ba sun taɓa dambe su ɗaya. Ba wanda ya bige wani.
Gaskiya ne.
Ko mina ya kasancewa, amma kamanta jiya ɗan Zakalkala magana da kake kisa biyu fa yi. Dambe shi biyu jiya ya kisa biyu. An tara dogon dogo kuma ya zo ta kama dogon dogo, so yake kake cike kisa na uku. Wanda dama shine bambancin da ake samu tsakanin 'yan dambe masu zama wasu ɓangarori da masu zama can ɓangarorin. Yanzu ka duba ya dambe biyu ya kisa, kuma ya zo ya samu wanda ya zo ya kama kuma wanda ko baka so ka san cewa ko dambe ɗaya da shi kawai ba ƙaramin bala'i ne ba, amma kuma ya zo ya sake kama shi dambe.
Gaskiya ne.
To gaskiya in aka yi din da ɗan Zakalkala da Bahagon Umaru, damben zai yi kyau.
Zai yi kyau sosai ko?
Sosai. Sosai, saboda ɗan Zakalkala ɗin nan komai bai ji yanzu. Ya ta shiga ya fita.
Shamsu, duba da lokaci yana ɗaga mana hannu, yau ba dogon tattaunawa za mu yi sosai ba, mu je jihar Kano mu rufe da jihar Kano.
Na'am.
Jiya an yi dambe tsakanin Dogon Messi da Dogon Bahagon Zayyanu.
Na'am.
Inda Dogon Messi wa Dogon Bahagon Zayyanu
Ya bige Dogon Messi sosai.
Na'am. Ya kaga wannan dambe ya kasance? Dama haka suke dambe ko kuma dai?
Dama haka suke dambe, haka suka dambe. Saboda yanzu ai sun cike ne 3-3 suke yanzu. Saboda tun can da ana 2-2 ne. Ba zan manta ba, gab da sallah ne. Gab da shi Dogon Messi ya mai ajo nan Sokoto.
Gaskiya ne.
An yi wannan dambe inda shi Dogon Messi ya bige ba bayan Dogon Bahagon Zayyanu ya cika mai uku.
Gaskiya ne.
Suka da 3-1. Yanzu jiya shi kuma ya bige Dogon Messi, sun dawo 3-3. Dogon Bahagon Zayyanu ai ka san ina yawan ce ma yana daga cikin waɗanda a daidai gwargwado tauraron suna tana haskawa yanzu. Wanda suna da duba da ƙarfi da Allah ya mai da kuma ko ina yana da balance. To gaskiya dama idan dai har zai dambe kuma Dogon Messi kamar misali da ya san shi ai sun saba dambe, ya sake ya saba bige shi. To gaskiya in za su yi dambe, damben zai shawa. Amma ni dai ina da buƙatar yau, ina da buƙatar da Allah ba Alasan dambe. Ina buƙatar in ga an faɗi saboda a ni na sani kamar abin nan ne da ke turawa ke ce Hungry Lions. Wannan abubuwa suna daga cikin abin da zai tabbatar ma cewa Alasan da ya Najeriya lalle lalle babu ɗan damben da ya kai shi. Ba sa ko ɗan dambe wanda zai zo yanzu har ya riƙa biya yana neman dambe a kasuwan da zai bashi dambe ba. Kuma saboda bala'i, ba wai dan kawai ganin dama ba haka. A'a, don in ka bige shi ai ka samu kuɗi, ka bi za ka bige kuɗi.
Kamar yadda muka yi sanarwa, yau ake ajon Autan Mamman Masheƙi shi ma a birnin Kano. Kana ganin za a yi wasu dambaye masu kyau waɗanda za su nishaɗantar da mutane a wannan ajon?
To gaskiya ni dai na nemi ɗan Liti. Shekaran jiya ina ji kamar gaban kama muna tare da Alamin na cewa babu wasu dambaye da aka tsara wurin wannan ajon.
Gaskiya.
Inda ya ce min ya dawo ne daga zirga-zirga a gidan dambe da zai buɗe a Gwagwalada.
Gaskiya ne.
Da haka ba a tsara komai ba, amma in aka tsara, in dai duk abin da aka tsara a zai sanar da mu. To gaskiya bai sanar da mu ba, ni dai yanzu babu abin da na ji daga ɓangaren shi. Amma dai me duba da yan damben da ke Kano, za a yi dambe mai kyau. Iyaka ni abin da ke bani mamaki, ban sani ba, ana ajon Autan Mamman, abin da nake tunani zan ga su Alasan, su ayi kullum, su Junior Ramadan da kowa. To amma bana tabbaci shi suna nan ko ba su nan, duba da shi ma da shagon Jango yau ake mai ajo. To gaskiya gaskiya idan dai har wani daga cikin din damun yanzu a duniyar dambe a Jamus, zan ce ma mutum huɗu ne ko biyar wanda duk wanda zaka waga zaka samu kuɗi, kamar shi a Watan Mamma, Alasan, Junior Ramadan, ayi kullum, Ali Kanin Bello misali. Har shi Silaka ɗin zai iya sayan shi ciki duk da bai kai su ba, amma dai wayannan dai biyar ɗin gaskiya daidai gwargwado.
Dogon Messi Ciki.
Akwai Dogon Messi, amma dai babu da yawa ba su dai wayannan guda biyar ɗin da na gaya ma su ne kuɗi gaskiya a Najeriya. To amma ko menene ma dai, idan dai dubban dan bayan da aka yi, insha Allah gobe za a je kuma za mu yi sharhi akan su insha Allah. Don haka dai yau nan Zazu ne da Bahagon Alkansila za a yi ta ƙare ramammi ya zage mai.
Ya aka yi, ya aka yi, Allah shi ya ba ka sani yadda wasa za ta fita. Amma ni na sani idan dai aka tsere kafa, lalle lalle yan an wuce turmin farko, to ba za a wuce na biyu ba.
Dole sai dai ya
Sannan kowa na iya faɗuwa. Kada mutum ya taɓa tunanin cewa wai ina magana ne za a bige Zazu. A'a, a duniyar dambe a yau babu wanda ya iya dambe da Bahago irin Zazu. Saboda Zazu jiya ma da abin da ya faru da Bahago Mai Takwasara bai tsaya ba, shi da kanshi ya je bayan fili ya jawo Bahago da kansila ya ce tun da shi bai iya, kai ka zo mu yi.
Gaskiya ne.
To yana iya bige Zazu, Zazu yana iya bige shi. Iyaka dai in ka tambaye ni sai na baka, to zan iya ce ma zan ba Bahagon Alkansila 55, in ba Zazu 54. Draw kuma 45.
45 dai.
Draw kuma 50-50, na san za a yi draw.
To Shamsu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin.
Amma alba Alasan dambe yau dan Allah.
Ku biyo mu gobe domin ganin shirin da za mu zo muku da shi insha Allah. Ku huta lafiya.
Muna muku fata alkhairi, Allah.